Waɗanda suka ce Ubangijinmu shine Allah. Shi za ku bayan Allah. Wallahi wannan matsalar da kuka ga muna ta iya bakin ƙoƙari akan ta, muna ta wato zafafawa akan ta, mu mun san muhimmancin ta a wajen Allah madaukakin sarki. Mun san muhimmancin ta ga bawa a ranar alkiyama. Daga lokacin da ya kai bawa a matsayinka na bawan Allah, daga lokacin da ka gano cewa Allah ta'ala shine kaɗai ake bauta ma, kuma ya zama to ka riƙe wannan ɗin, baka haɗa Allah ta'ala da wani ba, wallahi ka riga ka samu abin da ake so. Ka riga ka canki mai ci din, ka canki abin da ake so. Amma duk yanda kake ganin ka ya kai ba Allah, wallahi in ka kuskura ka haɗa Allah da wani, to shikenan kun riga kun ɓata tsakaninka da Allah. Abinda Allah bai so shine ka haɗa shi da wani, kuma ko wane ne, ko annabi ne, ko annabi ne Allah bai da ka haɗa shi da shi ba. Ballantana wani wanda matsayin shi ma bai kai wato ani matsayin sahabbai ba, ballantana ya kai matsayin annabi din. Shine ma'anar waɗanda suka ce Ubangijinmu shine Allah, wato anin sannan suka tsayo. Cewa Allah ta'ala shine din, shine ka yadda da Allah. Ya zamanto mu ga cewa komin yanda matsala ta riga ta baibaye ka, kana nan akan cewa wato ainihin Allah, Allah, Allah ne. Baka riga wato ainihin ka bata da Allah ba, baka riga ka bata da wato ainihin aqida, baka riga ka samu matsala ta aqida ba. Shi yasa ku gyara aqida ku ya ku bayan Allah. Kun ga wannan aqida, in kuka riga kuka gyara ta, wallahi kun riga kun samu tsira a wajen Allah. Da zaka yi kowa bauta ma Allah, matakar ya zamanto ba aqida, wallahi kai da Allah ba ku shiri. Shi abin da Allah yake so shine farko aqida ta fara gyaruwa. Al-aqidatu awwalan ya du'atul islam. Babban malami Muhammad Nasiruddin littafi yayi sunan shi kenan, al-aqidatu awwalan ya du'atul islam. Ya ku masu da'awa na musulunci, ku fara kula da aqida. Aqida tashin farko ita ake fara damuwa da ita. Shi yasa kafin ai ma wa'azin kai kaza kai kaza, a fara da aqida. Nan ba da dadewa muka karanto cewa yanzu ayoyi da zaka ji an ce makiya, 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 zaka ji mafi yawa zaka ji suna da alaka da karantar da aqida da tauhidi. Me yasa? Lokacin mutane suke farko farko a musulunci, in ba a sanar da su wane ne Allah ba, sai su zo wato anisi ta gini wanda yake gini na toka. Me ake nufi da gini na toka? Suna can suna ta sallah, suna azumi, suna kaza, in ba san aqida ba, san Allah ba, wallahi da a banza. Shi Allah in ka riga ka gyara tsakaninka da shi wajen aqida, to wallahi duk sauran abubuwa za su zama mai sauƙi a wajen shi. Amma daga lokacin da aka ce yau aqida ta samu matsala, ka samu matsala tsakaninka da Allah ta ɓangaren tauhidi, to shikenan babu wani abu da Allah ta'ala zai kalla daga wajen ka ya ga cewa yana ƙauna shi ko yana son shi. Ina fata an gane. Shi yasa aqidar dole mu yi ƙoƙari mu gyara ta. Shi yasa kai bawan Allah, ko da yaushe ka san wa ake ce ma Allah. Idan an yi magana ka san wa ake ce ma Allah. Shi yasa wasu da yawa saboda ba san wa ake ce ma Allah ba, a wani lokacin ma aka yi wata magana aka ce Allah, sai ka ji suna to yanzu Allah kadai shi ya halakar da kafiran da suka zo da kafiran da abin da suka rinka mamaki kenan a ce Allah kadai. Wai da zaran sai abu a ce a wannan Allah kadai ake ma, sai ka ji suna mamaki, a ja'ala al-alihata ilahan wahida inna hadha la shay'un ujab. Yanzu Allah sai a mai da Allah abin bauta guda ɗaya, suratu Sad. Allah kadai, Allah abin kwara, Allah abin bauta a ce shi kadai. Yanzu duk tarin bautar na ce Allah ɗaya za a yi ma wannan bautar. Su suna ganin wannan abin ban mamaki ne a wajen su, ya za a ce Allah kadai? To kaga duk wanda yake ganin Allah kadai, Allah kadai, shi yana ganin Allah bai kai matsayin da za a bauta mai shi kadai ba, to wannan ya riga ya samu matsala. Shi yasa ni da kai ya kai bawan Allah, mu yi ƙoƙari mu bauta ma Allah, mu yi ƙoƙari mas'ala ta aqida babu wasa. Kullum mu rinka bincikar imanin mu, ma'ana aqidar mu tsakanin mu da Allah, mu ga yaya tana nan ko ta samu matsala. Daga lokacin da kaga cewa in wani matsala ya same ka, wanda ka koma zuwa ga Allah, kana koma zuwa ga wani wanda ba Allah ba, ka samu matsala. Daga lokacin da kake biye ma wato waɗanda Allah ta'ala ya riga ya zana imani a zukatansu, kai ma idan matsala ta same kana maida wajen bokaye ko wajen laya ko wajen wane ne, wallahi ka riga ka samu matsala. Ka fara riƙe Allah ta'ala tukuna ya kai ba Allah, ka gane cewa Allah shine wanda ya halitta, shine wanda yake kashewa, shine mai rayawa, shine mai azurtawa, shine mai talautawa. Allah ta'ala shine mai badawa, shine mai anshewa, shine mai ɗaukakawa, shine mai kaskantarwa. Duk in ka gane wannan, wallahi ka riga ka zauna lafiya. Amma babu wato an yi zaman lafiya tare da kai matuƙar kana ganin cewa akwai wani wanda ya isa ya talauta ka wanda ba Allah ba, ko akwai wani wanda ya isa ya azurta ka wanda ba Allah ba, ko akwai wani wanda ya isa ya kashe ka ba Allah ba, ka riga ka samu matsala. Allah ta'ala shine kaɗai mai innal ladina qalu rabbuna Allah. Bawan Allah, fara gane cewa Allah ta'ala shine abin bauta. Allah ta'ala shine mai abin, shine wanda ake kadaita bauta da ibada wato ani a wajen shi. Duk wata aqida taka, aqida taka ba Allah, mai da ta zuwa ga Allah, mai da ta wato ani wajen Allah madaukakin sarki, ka mai da lamarin ka zuwa ga Allah, ka gane wa ake ce ma Allah. In kai wannan to kai mafi girma abin da ake so. Innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu. Anan ne ya ku bayan Allah shine ake samun matsala da wasu. Sai ga mutum yana ta da'awar cewa shi musulmi ne, Ahlus sunna, amma kuma da zaran wasu matsaloli sun faru sai ga mutumin ya mai ya wato anin kauce, ya koma baya. Mamadin ya riƙe wannan aqida ba tare da wasa ba, sai ga an samu matsala. Yanzu wani za ga zai ta ce maka shi ai musulmi ne kuma Ahlus sunna ne, amma da wani bala'i ya same shi sai ka je ka iske shi da shi ake zuwa wajen yan tsubu.
Har shi ake zuwa wajen bokaye. To ina wancan aqida taka? Kaga ba a samu istiqama ba. Innal ladina qalu rabbuna Allah. Bawan Allah, fara tsantsance bauta ga Allah, fara ɗayanta ibada da bauta ga Allah madaukakin sarki. Mas'alar ka ta aqidar ka da ikhlasin ka da tauhidin kai zamanto ya gyaru. To in kai wannan, duk malamai suka ce wato talkhis na ilimi, mulakhas na abin da ake cewa ilimi gaba ɗaya tabbata haka. Duk wani ilimi da ake so to bai kai ya ilimin aqida ba da kadaita Allah madaukakin sarki a wajen bauta. In an ce ibada, an riga an sani. Sheikh Islam Ibn Taymiyyah, ta'ala ya ji shi, Allah gafarta masa, yayi ta'arifin me ake ce mai ibada, shine ismun jami'un li kulli ma yuhibbu Allah wa yarda. Suna ne wanda ya tattara duk abin da Allah yake so kuma ya yarda da shi. Abin nan zance ne ko magana ne duka, kamar sallah, in ana yin sallah ba wanda ake masalla sai Allah. Azumi Allah kadai ake ma wato ainihin azumi, zakka, aikin hajji, duk Allah ake ma. Sannan banda wannan, abin da ya shafi yanka, Allah kadai ake ma yanka. Da za ka zo kai ma wani yanka wanda ba Allah ba, to ka zama mushriki. Ba a yin wato an yanka ma wani wanda ba Allah ba, ko ma wane ne. Hadisin wannan wato ani hadisin kuda ya ishe ka misali, duk da wato ani maganganun da malamai suka yi. Na hadisin ma'ana ce mai kyau na cewa ba a yi ma wani yanka ko ma wane ne in ba Allah ba. Yanzu kaga mas'ala ta yanka, da yawa wasu na wasa da ita. Shi wani yana ganin to yanzu dan na yanka zakara kaza kaza abin nan har na yi laifi ma wani. A laifi ne, Allah kaɗai za ka yi ma. Shi yasa ko zuwa kai wajen wani malami ka faɗi mai ga matsalolinka da kaza da kaza da kaza, ya ce to ba matsala, ka je ka yanka ko ka dafa abinci kai sadaka da shi, sannan kuma ka yanka zakara, to wallahi ya raina ka. Yana so ne sai ya haɗa ka faɗa tsakaninka da Allah tukunna. Yanka Allah kaɗai ake ma, yanka Allah kaɗai ake ma. In ba kai wasa ba, ta dalilin yanka kaɗai sai ka wuta. Saboda me? Saboda mas'ala ce ta shirka. Kana yi ma wani yanka, wallahi ka zama shirki. Allah kaɗai ake ma yanka, ba kai ce Allah kaɗai ake ma alwashi. Haka abin da ya shafi addu'a, kaga addu'a nan ma muna da matsaloli sosai. Wani mun wadin ya roki Allah sai ga ya roki wani wanda ba Allah ba. Mun dan wato an shige irin wannan bayanin a can farko farko. Allah kaɗai ake roƙo. Da za ka roƙi wani wanda ba Allah ba, shirka ce. Allah kaɗai ake roƙo, shine ma'anar addu'a. Da yawa wasu zaga suna roƙon wasu, abin nan istighatha, neman ɗauki, shi ma wato ani Allah kaɗai ake ma. Isti'ana, neman taimako, Allah kaɗai ake neman taimakon shi. Matsaloli na aƙida da ya ku bayan Allah, ku gyara. Idan kuka gyara ya zamanto kuka bauta ma Allah shi kaɗai, ba ku haɗa shi da wani abu, to ranar alkiyama za ku samu cin riba. Hadisin da na kawo jiya ko na dan abin na dan mana ilmami shi haka, na dan haska mana akan shi, to hadisin yana magana a wato ani a wannan karatun namu na wato anin kaɗaita Allah a wajen bauta. Hadisin Mu'adh ibn Jabal wanda yace kuntu radifan nabi sallallahu alaihi wasallam ala himari. Wata rana na kasance ina bayan manzon Allah akan jaki, ni da manzon Allah muka hau jaki ɗaya, ina bayan manzon Allah. Budar bakin manzon Allah sai yake ce Mu'adh ibn Jabal, atadari ma haqqullahi ala al-ibadi wa ma haqqul ibadi ala Allah? Shin ka san me haƙƙin Allah akan bayi, ka san me haƙƙin bayi akan Allah? Budar bakin sai ya ce Allahu wa rasuluhu alam, Allah da manzon su suka fi sani. Budar bakin manzon Allah sai ya ce haqqullahi ala al-ibadi an ya'buduhu wa la yushriku bihi shay'a. Haƙƙin Allah akan bayi shine su bautata masa, kada su hada shi da komai, kada su hada shi da komai a wajen bauta. Wa haqqul ibadi ala Allah, haƙƙin bayi kuma akan Allah shine Allah yu'azziba man la yushrik bihi shay'a. Allah ta'ala ba zai taba azabtar da duk wanda bai hada shi da komai ba. Ranar kiyama in ka mutu baka hada Allah da wani, wallahi Allah madaukakin sarki ba zai maka azaba ba. Shi yasa duk kusan wanda za ga amma azaba, azaba ta har abada, to su ne waɗanda suke hada Allah ta'ala da wani a wajen bauta. Amma matuƙar Allah kaɗai ne kai da shi ubangijinka, kuma duk rintsi, duk wahala, duk irin bala'in da ka shiga, kana nan dai ka riƙe Allah shi kaɗai, to wallahi ranar kiyama Allah ta'ala ba zai azabtar da kai ba, ba zai azabtar da kai ba. Sai dai idan ka yi wasu laifuffukan na a zo a gani, wannan suka kila wa'inda Allah bai yafewa saboda haƙƙin ba nashi ba ne ba, kamar zalunci, to wannan sai a je a tura ka wuta gwargwadon iya abin da me, gwargwadon wato ani iya abin da wato yayi daidai da zunubin ka. Alabashi daga nan kuma sai Allah madaukakin sarki ya dawo da kai a mai da kai aljanna. In fact, abin da ake so gane dai shine duk mutumin da ya riƙe Allah shi kadai yake bautata mai, bai hada shi da wani, to duk yanda aka, duk ma yanda ta kai ta kama, sai ya shiga aljanna kuma dawwama zai aljanna. Amma duk wanda yake hada kai, ko so ne ka taba hada Allah da wani, matuƙar baka tuba ba, kai shirka da Allah, abin nan da Allah, to ina tabbatar maka sai ka shiga wutar jahannama kuma dawwama za ka yi a ciki, ba magana fita. Ita shirka daidai da kan kumbarka kai, daidai da girman ƙwayar gero, idan kai ma Allah ta'ala shirka, to wallahi wannan shirkar za ta dawo da kai a wuta kuma ba ranar da za ka fita. Shine inda bala'i yake. Amma kuma da a ce za ka mutu baka da shirka ko kwara ɗaya, baka da Allah da wani ba, to ko Allah ya azabtar da kai saboda laifukan wasu, to ina saboda haƙƙin wasu da ke kanka, to tabbas sai ka zo aljanna, sai ka dawo a cikin gidan aljanna.
Wannan shi ne abin da ya kamata in gane, shi ne abin da ya kamata ku gane. Garaɓasa aqida kenan. Duk wani wanda ya mutu baya haɗa Allah da wani, Allah ta'ala ba zai azabtar da shi ba. Wannan shi ne kuma wato ainihin babban garaɓasa wadda wato ainihin mai aqida ke samunta. Ashe ya ku bayan Allah, dole mu dawo mu gyara tsakaninmu da Allah. Ya ku bayan Allah, dole mu dawo mu gyara mas'ala ta aqida, mas'ala ta tauhidi. Tauhidi nan ba faɗa ba ne a baki, a'a, a aikace mu rinƙa yi. Ya zamanto aikin mu yana nuna cewa mun san Allah, ba mu da kamar Allah, ba wanda ya cancanta a bauta mai abin da sai Allah, kuma Allah kaɗai muke bauta ma. Duk wani dangi na ibada ba ma juyar da shi zuwa ga wani wanda ba Allah ba. In muka yi wannan sai mu more. Amma matuƙar ya zamanto muna haɗa Allah da wani, to ranar kiyama wuta balbal in ka shiga, wato ainihin ba ranar hituwa. Wannan shine hadisin Mu'adh ibn Jabal. Kai, akwai hadisi ma da ya inganta, hadisi yana cikin Sahih Muslim, hadisi ne ingantacce daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi yake cewa man mata min ummati la yushriku billahi shay'an dakhala aljanna. Annabi ya ce duk wanda ya mutu daga cikin al'umma ta matuƙar bai hada Allah da komai, bai hada Allah da kowa da komai, annabi ya ce dakhala aljanna, wannan ya riga shiga aljanna. Ka riga ka shiga aljanna. Sahabbai da suka ji wannan garabasa a wannan hadisi, sai suka tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai suka ce ya Rasulullah, wa in zana wa in saraka, ko da mutum ya zina ko ya sata? Ka ji tambaya. To sun ji sahabbai sun ji a dunkule an ce duk wanda ya mutu, annabi ya ce daga cikin al'umma ta duk wanda ya mutu bai hada Allah da kowa zai shiga aljanna. Sai sahabbai da suka ji wannan garaba sahabbai suka ce manzon Allah, wa in zana wa in saraka, ko ya zina ya sata? Budar bakin manzon Allah ya ce wa in zana wa in saraka, ko ya zina ya sata. Sahabbai suka ƙara maimaita suka ce manzon Allah, zina fa da sata, yayi zina ya sata, in dai bai shirka sai ya ce aljanna? Annabi ya ce wa in zana wa in saraka, ko ya zina ko ya sata. Sahabbai suka yi mamaki abin, manzon Allah, zina ba da sata? Annabi ya ce kai, wa in zana wa in saraka, ko ya zina ko ya sata, kazalika haddathani Jibrilu anifa, yanda kuka ji na faɗi muku haka ɗin nan, ɗazu Jibril ya faɗi min haka din, ya ce in faɗi muku. In dai ka mutu baka haɗa Allah da kowa, to sai ka tai aljanna, ko ka yi zina ko kai sata. Ka ji wani karatu sai dai irin wannan karatun dama shi ba a cika bayyana shi ba, saboda wani zai ɗauka ce a ka ce abin akwai garaɓasa, a ba a bayyana shi. Sai za wancan hadisin ma na Mu'az ibn Jabal da annabi ya faɗi magana, ai me ya ce? Yace afala ubashirun nas, annabi ba ma mutane bushara ba? Afala ubashirun nas, manzo Allah ba ma mutane bushara ba in faɗi musu wannan karatu mai daɗi haka? Budar baki annabi sai ya ce la tubashirhum fayattakilu, kada kai musu bushara sai su shantake su daina aiki. Dole kai bushara kace abin da in dai mutu bai hada Allah da kowa bai shirka zai ci aljanna, sai kawai ga a to shi kenan mu muna aljanna. A waye ga maka yi aiki malam, yi aiki. Ayar ma a nan ƙarshe wannan ai da muke akan ta, ai can ta nuna mana dole sai da aiki. Kada ka ɗauka cewa abin sai ka yi aiki. Inda matsalar take shine ka gane cewa ko kai aikin, aikin bai sai kai ka aljanna ba, kamar yadda za mu zo akan karatun. Amma dai me shirkar ita ce ake so ku raba da ita. Domin idan ka ce haka, abin da ake ni ba ana nin ba za ka te wuta ba, ko da ka ji hadisi ya ce sai ka te aljanna, ba ana nin ba za ka shiga wuta ba. A'a, idan ka je ka cuci wani, ka je ka zalunce shi, za ka te aljanna. Amma kafin ka te aljanna sai ka te wuta, sai ka te wuta, sai ka yi gidan yaro. Wannan shine zaka je kai bursuna na iya adadin zaluncin da kai. Wannan shine kaida. Su ne irin su ne Allah ta'ala, malamai suka ce su ne Allah yake nufi a cikin suratul Nabai da ya ce labithina fiha ahqaba, za su zauna a cikin wuta ahqabar wasu zamunna. Duk hukuma ɗaya mafi sauƙi wasu suka ce shekara 70, shekara 70. To ma shi ne mafi ƙarancin zaman da zaka yi a wuta. Wasu kuma suka ce shekara 40 mafi ƙarancin da mutum zaman da mutum zai a wuta. To kuma ka san wa inna yawman inda rabbika ka alfi sanatin mimma ta'udun a suratul Hajj. Allah ya ce yini ɗaya a wajen Allah kamar shekara wato dubu, ka abin nan, ka alfi sanatin, kamar shekara 1000 ne. Sai an yi shekara 1000 a nan, to ya zama yini ɗaya a can. To kuma mafi ƙarancin zaman ka a wuta da zaka yi shine in kai abin da zaka tai wuta shine me? Shine shekara 70. Kai amma mashi ko shekara 40 din da mafi karanci ne shekara 40, ai ba ƙaramin bala'i ba ne ba. Shekara 40 din ko ta Najeriya ce kuwa, ai ba karama bace. To ko ta duniya ce, eh, ba karamar bala'i ba ne ba. Wai dan a gane dai duka abin, shi wancan garabasar da aka yi maka dole ka ci aljanna ne. Shi matsala in kai shirka da Allah, to ko kashin aljanna ba za ka shaka ba. In ka shiga wuta khalidi da fiya. Amma idan ba shirka, shi kuma garabasa shine ko ka yi laifin da za a kai ka wuta, an kai ka wuta sai ka hito. Abin da ake nuna kenan, sai ka hito ka ci aljanna. Ba na ne ba za ka taɓa shiga wuta ba. Ina wata an gane. Shi yasa duk mutumin da ya zamto duk laifukan da suke sa dole mutum ya tafi wuta, ya yi ƙoƙari kare su, bai yi su ba, ya zama to kuma yana da akida, to shi irin wannan ba shi ba ma shiga wuta. Haka annabi ya ce inna Allah harrama ala nari man qala la ilaha illallah yabtaghi bi dhalika wajha Allah. Allah ya haramta ma wuta ta ci duk wanda ya ce la ilaha illallah matuƙar yana neman yarda Allah da haka.
In dai ka riga ka yadda Allah ta'ala shi kadai ne, to Allah ya haramta ma wuta naman ka. Abin da ake nufi cewa Allah ya haramta ma wuta naman ka shine haram abin nan, wato haramtawa ta har abada. To baka ba shiga wuta ta har abada. Amma dai dan ka je ka dan zauna a ciki kai bursuna, in laifinka ya kama to sai ai. To nan ma kuma akwai wata gara basar wadda ibada da bauta ma Allah da nisanta haram shine zai sa ka je nan wajen. Shine ko da kana da laifi tsakaninka da wasu ɗin, to Allah ya ga dama ya ki kai ka wuta. To ya za a yi? Shi wancan an zalunce shi kenan wanda ka cuta. Ranar kiyama, saboda matsayin da kake da shi a wajen Allah, in Allah ya kalli matsayinka ya kai inda ya kai, gashi dai kayi abin da dole sai an kai ka wuta saboda haƙƙin wani, kuma gashi Allah bai ya haƙƙin wani, to ya za a yi? To sai Allah ya muku sasanci a tsakani. Ya za a yi sasanci? Shi wancan da ka cuta din, saboda kai matsayinka ya kai, rana kuma bayan da za ka yi ka biya shi, sai a yi sasanci, shi sai ɗauki gabaran biyan shi din. In ya ɗauki gabaran shi, kai kuma sai a kai ka aljanna. To amma wannan kuma ba komai zai kai ka wannan ba, wannan sai matsayi na bauta. Bayan ma ka kula da abubuwa da suke na farilla, to kuma ya zama to kana kula da abubuwa wanda suke na nawafil. Sallah ta farilla ka kula da ita, to kuma salloli na filfili. Azumi na farilla wannan da muke cikin Ramadana ka kula da shi, sannan azumi na mi, azumi na wato anin na filfili shi ba ka kula da su. To in kai wannan shine sai wannan abin hadisi ingantacce, ga nan dai hadisi nan na man adali waliyan faqad azantu bil harb. To sai ya amfani akan ka na yanda cewa bawa na ba zai gushe abin da duk sanda kake ibadoji, to haka zaka yi ta ƙara samun kusanci zuwa ga Allah. To sanda ka kai matsayin na kusa da Allah, to shine ranar kiyama yan kurakuranka sai Allah ta'ala ya shige ma gaba, sai ya zama shine lauyanka. Ina ba ta gane, sai ya san yadda zai kare ka. Shi ya kuma Allah dai abin da ake so mu gane a nan shine ko da yaushe dai mu fara gyara matsala ta aqida, mu fara gyara tsakaninmu da Allah. Innal ladhina qalu rabbuna Allah din kenan, waɗanda suka ce mu Ubangijinmu shine Allah, ba wai sai sun faɗa ba, a aikace abin ake son shi. A aikace ka nuna cewa Allah ta'ala shine kadai abin bautarka. A aikace ka nuna ba ruwanka da wani wanda ba Allah ba. A aikace ka nuna cewa Allah ta'ala shine mai raya ka. A aikace ka nuna Allah ta'ala shine mai kashewa. A aikace ka nuna Allah ta'ala shine mai wato ainihin azurtawa, shine mai talautawa. A aikace ka nuna Allah ta'ala shi ke bada haihuwa, shi ke anshewa da sauran makamantansu. Aqida dai a dunkule da tauhidi, bawan Allah su gyaru. Yasa in suka gyaru, to yanzu abin da ya rige sun mastaqamu, sai kuma ka tsayu akan wannan. Wannan shi da ake cewa ba girin girin ba ta yi mai. Wato wai ko ma ka riƙe aqidar, ka kula da ita aqidar, to abin da ake so da kai shine istiqama, sun mastaqamu, tsayuwa akan aqidar. Ka san wannan kuma wallahi shi ke mana wahala. Wannan shine ke yi mana wahala. Menene? Shine ba mu da istiqama. Yanzu da yawa za ga wani sanda aka yi mai karatu ya tsorata, ya firgita, ya firgita, ya tsorata, a tsorace yake, a firgice. Amma yana barin karatun nan ba sabon nan da gobe ya manta, ya manta. Da yanzu yana ji ya riƙe sosai, ya fara aikata yadda ka san karatun mata. Ka san mata su ne za ka yi ta ma'azi, sannan kake musu wa'azi su fara fashewa da kuka, ta kuka. Amma wata kan tana tashi daga nan inda aka yi karatun ɗin islamiyya ne, ana tashi daga nan to kila za ta biya gidan wasu ne, wata kawarta tana zuwa can, ke kin san saurara ke ji abin da aka yi, sai ta fara gulma. Kila kuma wa'azin da kai da za kan gulma kai, amma tana zuwa za a bata kujera ta tukin to ta zauna, sai ta fara gulma. To wa'azin mata kenan. Ɗazun nan wata fashi da kuka, ta ji bala'i na wutar jahannama. Yanzu kuma tana kafin ma ta je gida ta kai ladan yadda ake cewa ta kai ladan gida ta adana a tun akan hanya ma ta barar da ita. To shi ne matsalar mu, istiqama shine ba mu da ita ya ku bayan Allah. Istiqama, tsayuwa kyan. Wannan kuma ita ce ya kamata mu kula da ita. Kun ga rashin istiqama wallahi ba ƙaramin bala'i ba ne ya ku bayan Allah. Shi yasa istiqama ita ake so. Yanzu wai kenan ba wai cewa ai ni abin Ahlus sunna ba ne ba, mai aqida na ɗayan ta Allah, ni ina kula da tauhidi. Ayya, to ka tsayu akai ko wata matsala ta sa ka canza? Ka san da yawa mu matsalar mu ba gane mai aqida sai lokacin jarrabawa. Ba gane mutum yana da aqida sai lokacin da fitintunu suka yi yawa. Anan ne za a gane mai aqida, za a gane mara aqida. Wani za ga shi lafiya lau, Ahlus sunna ne, mai aqida ne, kaza kaza, amma daga lokacin da ya shiga cikin wani hali na ɗaya ni iyasu, wani hali na kakani kai, sai ya ƙyale magana aqida, sai ya ƙyale magana tauhidi, wallahi sai ya gashi wajen boka. Irin haka mun sha gani. Ko wanda na san ɗalibi ne Ahlus sunna, Ahlus sunna, amma kafin ka ce mai duka matsala aka samu, wai an sace mai waya so ɗaya, a ƙara ta biyu, a ƙara ta uku, ya ce kai shi ba zai haƙura ba. Wallahi wai sace waya so uku kawai sai gashi abin da na gashi wani waje wajen wani mutumi da ake cewa abin da ɗan zuba ne ya akai, yana ganin na kawai sai suka yi ta dariya, aka suka rasa me za su ce min. Ni kuma yana ganin na gano me kawo shi. Shi ya sace mai wa na farko ya yi haƙuri, na biyu ya haƙuri, kai abin ya yi yawa, da haka sai an gano mai wa yake mai sata.
Ahlus sunna kuma wanda shi tun da ya taso ahlus sunna ne, wa walidun wa ma walada. Shi yasa nace ba wai mas'alan ma ka ce wai ka gane aqida ba, to ka dawoma akai ko baka dawoma akai ba, shine bala'in. Yanzu wannan bala'in da muke ciki na corona, nawa ne waɗanda ya ma asarar imani? Nawa ne waɗanda ya ma asarar wato ani aqida? Nawa ne? Yanzu da yawa sai ya zamanto tsoron cutar corona ya fi tsoron Allah zukatanmu. Haka ne ko ba haka ba? Shi yasa akwai wani malami a Dr. Hanfawi, khutba yayi sukutun da guda akan shukuran corona. Shukuran corona kawai godiya yake ta ma corona. Yace coronan nan ma annahu wa tare da cewa bala'i ne, masifa ce, annoba ce, to amma kuma ta kawo akwai alkhairai da yawa a cikinta. Abin da ya ce kenan a khutubar tashi yayi bayanai, wani balarabe ne, a cikin khutubar tashi yayi bayanai masu muhimmanci wanda yake nuna alkhairan corona, wanda kan ma kamar yadda ake cewa wai kirkirar ta aka yi, to ko kirkirar ta aka yi, shi wannan mutumin in ka ga shi, wato wai da suka kirkiro wannan cutar, in ma dan musulunci, dan su ruguza musulunci suka kirkire ta, to lokacin da ga shi wallahi abin da ransa ya ɓaci, yana yi yana fara, yana fara, sai an faɗa an faɗa ce shukuran corona, ya fara shi ya dariye shi inda ka san ba ma abin da ya dame shi. Irin mutane nan masu aƙida kenan, ba sa kan tsoron corona ba. Yace so nawa ana wa'azi, ana mutane wa'azi cewa su ji tsoron Allah, misali ka daina gaisawa da mace wadda ba muharrama ka ba. Wannan wa'azin an shayi ko ba shayi ba? Amma samari haka suke, yayin samari. Ni akwai saurayin da ƙarar yake faɗa min, saurayi ne ba yake faɗa min, yace kai ai kawai ni malam wallahi in ba dan yanzu ba ina gaya ma da dai kan. Yace ya aka? Yace ce ai ni da ganin nake kauyanci ne a cewa ina da budurwa, in na je ba mu shaking hand ba, in dai ba mu shaking hand ba, ba mu gaisa ba. Yace to me ake kenan? Yace shi da duk ɗan matan da yake ada gaisawa yake da su hannuna. Kuma abin da ke faruwa kenan yanzu bana. Da yawa za ga samari da 'yan mata ana taɗi, irin za ga ana hirar no gap, haka ne ko ba no gap? Sai gashi ya makale mata, ta makale mai. Wai kuma me ake? Wai taɗi ake. Wani irin taɗi ne wannan? Wanda da taɗin da mun san inda ake shi. Idan ya tsaya nan ya kalli can, ita kuma za ta tsaya can ta kalli can, da ƙyar wani ke jin magana wani. To amma su taɗin yanzu kaji taɗi ake wai no gap, ya matse ta, ta matse shi, ana jona caji kamar yadda suke cewa wai caji ake jona, kuma batirin ya yi full, batirin ya cika, amma dai ba za a cire cajin ba. Amma ta dalilin corona an samu sauƙi ko ba samu ba? An samu sauƙi. Saboda ta dalilin corona an faɗi mana cewa ana so a samu space tsakaninka, tazara ko ta kilomita 1 ko abin ta mita 1 ko mita 2, ko ba haka ba? Kaga wannan ba ƙaramin alheri ba ne ba. Ta dalilin corona samari masu jona caji an rage, an rage. Wani ne ba abin aka samu sun yi hoto, gashi nan kamar haka yadda muke da alarama sun yi hoto haka ba. Wani na ganin sai kai, to kai yanzu tsakani da Allah wannan wani irin hoto ne haka yadda ka san dab za ta zo ta yi kwana a tsakaninku? Wai ba haka ake ba, wai an tashi rungumewa ake. Wai shi yanzu kamar ni nan wai da muke da alarama, wai wannan space din wai bai ba. Wai wani irin space ne wannan wajen yadda ka san dab za ta zo ta yi kwana a tsakani? Ya yake so shine a matse, ya matse ta, ta matse shi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Amma kaga ta dalilin corona yanzu an ce ana so a samu akalla mita 1 zuwa mita 2 tsakani. Kaga corona alkhairi ce. An sha wa'azi cewa game da kallon ƙwallo da wane, amma suka ki. Corona tana zuwa sai ta hana kallon ƙwallo. Ƙwallon ma gaba ɗaya ta hana. Corona manya. Sinima, waɗannan kallon fina-finai, nan ma ta hana. Karuwai ba da daɗewa ba nan a Najeriya karuwai suka fara hitowa suna abin, karuwai suna magana cewa su wallahi wannan corona ta zai musu bala'i, yanzu ba kasuwa. Kaga tare da cewa bala'i ne, amma ta kawo alkhairai. Nan aka yi ta wa'azi cewa a rinka sa niqabi, ana sa hijabi, ana sa niqabi, aka ki. To da corona ta tashi bala'i, ita da ta tashi ba ma wai mata kaɗai, har mazan niqabi suke sawa. Za a sa abin da gilas kuma a zo a sa niqabi. Ba mata ba, har maza. Abubuwa da yawa wanda aka ce abin da aka yi ta wa'azi, abin da aka ki, amma corona tana zuwa ta gyara. Kaga na'am, shi ne ai aka ce ma annahu tunda duk da bala'i ce, amma kuma ta kawo alkhairi, ta kawo alkhairi. To me nake so a gane anan? Yanzu muna cikin wannan yanayi na bala'i. To da yawa wasu sanya tsoron corona a zuciyarsu ya fi me corona me malam na tsoron yadda ka je ka jefa ka zuwa ga halaka ba. Wala taqtulu anfusakum inna Allaha kana bikum rahima. Allah ta'ala bai yadda ka kashe kanka ba.
Da kuma wacce ayat da suke da malamai suke kawa saboda lafazinta, duk da ayat ba ka abin ta sauka ba, da Allah ce wa anfiqu fi sabilillah wa la tulqu bi aydikum ila tahluka, suratul Baqara. Kada ku jefa kanku zuwa ga halaka, wacce suratul Nisa. Kaga Allah ya ce wala tulqu bi aydikum ila tahluka a Baqara, kada ku jefa kanku zuwa ga halaka. Na'am, dole ne ka ji tsoron cuta, amma kuma ka sanya tsoron a cikin zuciyarka shine laifi. Shine me? Shine laifi. Shine laifi. Ya zama to kai kawai gani kake ma duk wani abu nan ba wani abu na Allah da zai kare ka, dole sai wani tsari na bature ko wani abu nan. Shi nan ne inda matsala take. Da haka yanzu da yawa, in ba ku manta ba fa, a nan aka samu Iran, aka samu mutane sun yi mutuwar da corona ma mafiya wasu bata kashe su ba, amma kuma giya ta kashe su. Saboda tsoron corona sun je suna shan giya, wai saboda an cewa akwai magani, wai tana maganin giya na maganin corona. Ina suka samu wannan? Wai saboda sanitizer wannan da ake wanke hannu, hand sanitizer, wai saboda an ce akwai abin nan mafi 90% na wato ainihin chemical ɗin ta giya ne. Bisa ga wannan wai sai aka ce musu ai tana kashe cutar corona. Suka je suka dingi ɗirka giya, yan shi'a tana zuwa ba hankali gare su ba, suka yi ta mutuwa, kuma giya ta kashe su. To wannan shine ba a so ya ku bayan Allah, ka sa ma kanka kiyai abin nan tsoro na bala'i har ka manta da Allah, shine matsala. Bawan Allah, zauna ka aje a zuciyarka cewa wannan annoba ce, idan Allah ya sa zan tsira shikenan, in Allah ya sa ma zan mutu to sai me? In ka mutu me zai same ka? Alkhairi ne, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cewa babu wani musulmi da annoba za ta fada a cikin wani gari, yana cikin garin, sai ya zauna a gidansa sabiran muhtasiba, yana mai haƙuri, yana mai neman lada a wajen Allah, illa kana lahu mithlu ajr shahid, face sai ya zama yana da kwatankwacin ladar shahidi, lada wanda ya shahada gare ka. Saboda me? Saboda ka zauna kana mai sanar da cewa ba abin da zai same ka sai abin da Allah ya kaddara maka, kamar yadda wata riwaya ta ambata. To me naka ka zauna gida kai haƙuri, wannan cutar ta zo, amma ka sanya tsoron cutar ya wuce abin nan dan Allah, shine matsala, ya wuce tsoron Allah. To anan ne za ga masu aƙida cutar ba ta tada musu da hankali, ba ta tada musu da hankali, saboda ɗayan biyu ne: ko dai wato ani cutar nan ya zamanto ba za ta same su, ko ma in ta same su dai suna nan da ransu za su tsira, ko kuma su mutu. In suka mutu shahada, in ko ba su mutu ba Allah ya kankare musu zunubi. To sai me abin tsoro a cikin ta? To amma jiyan da mutane aka firgice, to shi yasa na ce ba ka gane mai aƙida sai lokacin da bala'i ya afko. Da bala'i ya afko, to nan za ka gane aƙida. Wasu aƙida ta su kawai a baki ne, a baki ne. Za ka je na ta cewa yana da aƙida kaza kaza, ai mu Ahlus sunna, Ahlus sunna, ayya, sai bala'i ya faru sai ga ashe ba Ahlus sunna ba ne ba. Me yasa? Saboda bai san wa ake ce ma Allah ba. Ya ɗauki tsoron wasu yanda ka san wato ani tsoron Allah. Idza fariqun minhum yakhshawna an-nasa ka khashyati Allahi aw ashadda khashya. Suna jin tsoron abin nan mutane kamar yadda suke jin tsoron Allah, ko sun fi ma jin tsoron mutane fiye da Allah, kamar yadda suratul Nisa ita ambata. Ba a san wannan. Ba ka gane cewa mutum mai aqida ne sai lokacin da kila da yana da wadata sai Allah ya talauta shi. Idan kaga yayi haƙuri ya ci gaba da rukon wannan jarrabawa ta talauci da Allah ya hada shi da ita, sai ka ce wannan yana da aqida ta gaske. Kamar yadda na ambata, matsalar mu shine istiqama. Innal ladhina qalu rabbuna Allah, to ba wannan ba, thumma istaqamu, da shi ake fata. Istiqama, tsayuwa kyan. Mafiya ba mu da istiqama, wallahi mafiya ba mu da ita. Wannan istiqamar, tun daga istiqama ta aqida da istiqama ma ta komai, matsalar muke da shi. Kuma Allah abin da yake so shine istiqama. Allah yake so ya zama to kana da tsayuwa akan abu, kai kaifi ɗaya ne. Duk mutumin da ya zama to ba kaifi ɗaya ba ne, ya samu matsala, alamu ne na munafunci. Bawan Allah, ya zama to a komai na kai kaifi ɗaya ne kawai. Kada same kana da magana biyu, kada same kana da fuska biyu. Allah bai so ta kowane ɓangare. In ka ce kai musulmi ne, to tsaya kan musuluncin, ba gudu ba ja da baya. Ba wani abu da ya kamata abin da ya isa ya ce ko ma menene a ce wannan abin ya wato an firgita ka, ko ma menene kuwa. Amma da yawa wasu ba kai, akwai wanda fa shi yana ma bauta ma Allah ne don wani karkice na duniya. Haka Allah ya ce a cikin suratul Hajj: wa minan nasi man ya'budu Allah ala harf. Akwai wanda daga cikin mutane, akwai wanda yake bauta ma Allah bisa kokonto, bisa shakka. Fa in asabahu khairun itma annabi. Allah ya ce fa in asabahu khairun, idan alheri ya same shi, itma annabi, sai ga ya nutsu da shi. Kaga to sai ga a lokacin ana ai mu kaza kaza, abin sunna, ahli sunna, saboda ya samu wani alheri ko ya dan samu wani garabasa da wani romo a cikin abin tahiyyar sunna din. Wa in asabatu fitna, amma da zaran fitina ta same shi, in qalaba ala wajhi, sai ga juya bayan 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 shi, khasira dunya wal akhirah, ya juya yayi hasarar duniya da lahira. Wani za ga shi yana ta magana ahli sunna, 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 amma da zaran wani abu ya samu na jarraba sai ga ashe sunna a baki ce.
A nan kusa da mu akwai local government ɗin da matar shi ƙarar take faɗi, matar wani ɗan siyasa ne. Ciyaman ne ya gama ciyaman ya je ɗan majalisa. Wallahi matar shi Ahlus Sunna ne. Matar shi take faɗa, ta ce shi mutum tunda mutum ne ɗan Izala ne, Ahlus Sunna. Kafin ka ce me, ta ce akwai ran da ƙarar a gabanta abokin shi ya zo yake faɗi mai, yana cewa kai in banda abinka, in banda sakar shi irin naka, kawai kai kana son haka zama wani shugaba shine, amma haka ke Izala. Ai in dai zaka Izala, to ka tabbata malam ba ka ba wani mulki, ba wani mukami, in dai har zaka Izala. Amma in kana son mukami, to magana Izala ba ta so ba. Ƙararraba wannan dan siyasa abokin shi yake gaya mai cewa kai kana son ka samu mukami amma kake zama dan Izala, saboda shi ya ce bai yanke yanke, bai wane ne, bai wane ne, bai wane. Da ana ake samun matsala. Sai ga wani mai kuɗi in ya ga wato ani Allah ta'ala ya jarrabe shi, dukiya ta fara ƙasa, sai ka ji ya fara neme neme shi a kawo mai laya wadda za ta yi mai maganin wai shi yana da rariya hannu. An mai da kai sakare. Dole ka ji yana cewa yana da rariya hannu, ai dole ne. Me ya rariya hannu a duniyar nan? Ya za a yi ka samu kuɗi ka riga kashewa kuma ka ce tsaya? To ta yaya? Wai yana da rariya hannu, wai shi din ya samu kuɗi ba su abin ba su zama. Ka aje su gani ba su zauna ba. Amma ka samu abu ka kashe kuma ka ce ba su zama, to ya za su zama zauna? Kana ɗiba kana kashewa kuma ka ce zauna. Duk ba abin rashin ganewa ne da rashin wayo da rashin sanin waye Allah. In ka san Allah, wallahi komai zaka rinka hidima ka a tsanake, ba wanda zai tsorata ka, ba wanda zai firgita ka. Dan haka da zaran wani zagayen alheri ya same shi, ga ana ta alhamdulillah, ai masha Allah, kamar yadda suratul Hajj ta ambata da muka karanto ayi. Amma da sharri ya same shi ko wata fitina, sai ka an samu matsala. Yanzu nan na faɗi muku magana, ashe magana da na faɗa ran nan akan wato ani yan wannan atheism, yan wannan free thinkers ɗin nan, wani bawan Allah, wani abin lecturer ne yake magana, kuma barista ne yake magana. Yace jiya jiya ne yake faɗi mai, yace malam ina bibiyar karatunka, yace malam ina ji kuma na ji daɗin magana da kai akan wannan. Yace saboda yanzu babban bala'in da muke fama da shi kenan. Yace ba mu da wata matsala da muke fama da ita a wannan yanayin da wannan lokacin kamar wa'ina masu wannan atheism ɗin nan, wannan free thinkers nan, wanda suke ganin su ai ba ma Allah, ba kaza ba kaza. Sai da muna tattauna da shi yake ƙara mun haske. Yace to ai malam baka sani ba, da yana ban labarin wannan mutumin da ake magana, wannan na Kano ɗin nan, Mubarak. Yace ai yanzu an ci abin, an yi nasara, an kama shi, yana nan abin wato abin jami'ai sun kama shi, yan sanda sun kama shi. Yace yanzu haka akwai lauyoyi daga ciki huɗu ma akwai wani wane ne abin nan, wane ne abin nan, Usman. Yace abokin shi ne. Yace suna cikin wanda suka tsayu kyam akan cewa sai sun wato an bi ma addinin Musulunci haƙƙinsa. Yace to amma yanzu haka akwai lauyoyi suna nan, su kuma sun taso suna kare shi, sun taso suna kare shi. Dai ina magana na ce to amma Kiristoci ne kaza kaza. Ya ce yo ai malam wannan matsalar ta wannan atheism ɗin har su Kiristocin ta shafe su, saboda ai su abin da suke gani ba ma addini ba Allah kawai. Dole kawai ka zauna kai mutum ne wanda kake da hurriya kamila, kake da wato ani absolute wane, kana da abin da cikakken wato ani yanci, kana cikakken wato anin hurriya, yanci naka. Eh, kana da kyakkyawan abu da freedom na cewa abu na kai duk abin da ga dama. To ka gani, yace to wannan ita ce. Yace wallahi malam wannan shine babban abin da ke faruwa. Kuma da yawa yanda ka ji magana ɗin nan na faɗa, wallahi da yawa duniya ce kawai. Shi kawai yana ganin ga inda zai yi kuɗi. Yanzu yan Shi'a duk mai ke jan zuwa ga Shi'a, mafi yawa wallahi, musamman mai ilimi, wallahi duk kuɗi suke abin nan ke jan su kuɗi. In matasa ne ko mafiya zina mutu ake kai su. Matashi yana so ya aure, aure kuma ya cika bala'i tsada, ko ba haka ba? Ya rasa yadda zai shirya, sai je ga can inda zai je ya zina, kuma an ce Allah da Allah, Allah da ma zai samu. Da yawa matasa da suke zuwa Shi'a mutu ake kai su wuta. Su kuma wancan masu shiga wancan atheism nan, su kuma me ke kai su? Su kuma kuɗi, kuɗi suke samu. Yanzu wannan kamashin da aka yi, har ƙungiyoyi na iya shege sun fito sun fara ihu, sun fara ƙaraji. Kuma human right ma da makamantansu, ƙungiyoyi na Kiristoci da na kafiran duniya kai, na masu wannan abin, na kafiran duniya masu wannan tunanin, har sun fito sun fara ihu, ya za a taba musu memba, ya za a taba musu mutum. To shi yasa jama'a istiqama din ita ce ake so, tsayuwa. Na ce ni Allah ne ubangiji na, to yaya na tsayi ko ban tsayuwa? Shine abin da ake buƙata. Ga hadisi ne wanda sananne ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cewa inna ahadakum la ya'malu bi amali ahli aljanna hatta ma yakunu bainahu wa bainaha illa dhira'un fayasbiqu alayhi alkitab fa ya'malu bi amali ahli an-nari fa yadkhulaha, wa inna ahadakum la ya'malu bi amali an-nari hatta ma yakunu bainahu wa bainaha illa dhira'un fayasbiqu alayhi alkitab fa ya'malu bi amali ahli aljannati fa yadkhulaha. Ba wai yanzu kana ganin kana ta aiki ne aljanna ba kana ta yi, a'a. Ka.
Fara abu ka bari, Allah sai ya kosa da kai. Allah bai so kana fara kana bari. Abinda Allah yake so shine ka dawwama kana yi. Shi yasa aka ruwaito cewa mafi alkhairin al'amura shine abinda aka dawwama ana yi, ko mun ƙarancin shi kuwa. Ko ibada ce, ko mun ƙarancin ta, dawwama kana yi shine abinda Allah yake so. Shine abinda ake so. Yanzu misali, ka kalli abin da ya shafi ciyarwa. Allah ta'ala har magana ya akan ciyarwa, wanda da za ga suna cewa kuma su daina, matsala ce. A cikin suratul Najmi Allah ya ce: "Afara'aita alladhi tawalla?" Baga wannan wanda ya juya baya ba, wa ata qalilan, ya ba da kadan, wa akda, ya kuma zo ya ja baya. To matsala ne kana yi da ka fara kuma ka koma baya. Ba a so wa ata qalilan wa akda. Allah bai san kana badawa kuma ka zo ka daina badawa. Abinda ake so, ko mun ƙarancin aikin da kake na alkhairi, ka dawwama kana yi. Dawwama din da kai kana yi shi ake so, istiqamar ya zama to ka tsayu akai. Shi yasa bara ku ji, ko a ibada akwai bambanci tsakanin mutumin da ya tsaye akan abu ɗaya da wanda ya san ne gara masa ne yake yau ayi gobe aki. Yanzu misali, ba yanzu an abin misali sallar Juma'a tukunna ma, ba an hana mu sallar Juma'a ba. To duk mutumin da ko da yaushe yana sallar Juma'a, duk sallar Juma'a yana yi, dama can yana yi, to har yanzu a ci gaba da bashi sallar tarawih. Wanda ya tarawihi ko raka'a da ya kai tare da liman hakuka sallame, Annabi ya ce za a rubuta maka qiyamul lailin dare. To yanzu da aka hana wannan, aka hana yin jami'i, idan ka je kai abuka a gida, wallahi za a rubuta ma wannan ladar dai, saboda ai ka riga ka saba, ba sai ka ga dama kana yi ba. Ina ba ta an gane. Yanzu karatun Qur'ani, duk mutumin da sai san da ya gama yake zuwa ya karanta Qur'ani a rana ma ya hizo 20, shi ko wannan kullun ya tsara ma kanshi kullun sai shi istiqama nan, istiqama kenan. Shi yasa bawan Allah ka zamanto mai tsayuwa akan innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma sallallahu alaihi hadisi a cikin Sahih Muslim, hadisin Sufyan ibn Abdullah Thaqafi, yace wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam, nazo na tambaye manzo Allah, nake cewa: "Kulli fil islam qawlan la as'alu anhu ahadan ghayraka." Annabi, a musuluncin nan ka faɗi min wani zance wanda daga kai ba zan ƙara tambayar wani wanda ba kai ba. Zance ne nake so ka faɗi min wanda kawai in ka faɗi min ya wadatar da ni, ba sai na ƙara tambayar wani ba. Annabi ya ce mai: "Qul amantu billahi," ka ce na yi imani da Allah. Kaga innal ladina qalu rabbuna Allah ta zo ana kenan. Hadisi yana fassara maka ayar. Qul amantu billahi, ka ce na yi imani da Allah, thumma istaqim, sa'annan ka tsaye kyam akan wannan imani da Allah. Kaga istiqama kenan. Innal ladina qalu rabbuna Allah, qul amantu billahi kenan. Thumma istaqim shine thumma istaqam, sa'annan suka tsayo. Shi yasa ya ku bai Allah, istiqama ɗin nan kada bai wasa da ita. Kamar yadda ɓangare babu maganar wato ainihin wasa da istiqama. Mu tsayi akan riko da addini, mu tsayi akan kula da addinin mu, mu tsayi akan sunna, mu tsayi akan wato ainihin kyautata ibadu. Duk abin da ka sani tsayo akan shi inda na alkhairi ne. In ko na sharri ne, nan ko ba a san istiqama a nan wajen. In abu na sharri ne, to duk randa abin nan shedan ya fisge kai, to yi ƙoƙari yi maza maza ka kauce mai. Amma in na alheri ne, tabbata kai. Amma in ba na alheri bane ba, yanzu nan kai sai aka nuna ma kai abin nan ba daidai bane ba, to yi maza maza ka tuba. Suratul Araf, Allah ya ce: "Innal ladhina taqaw idza massahum ta'ifun min ash-shaytan," ko idza massahum ta'ifun min ash-shaytan tadhakkaru. Su wayanda suka ji tsoron Allah, idza massahum ta'ifun min ash-shaytan, idan wato anin abin da shedan, wani ɓangare na shedan ya wato an yazo ya shafe su, shedan ya fisge su, to tadhakkaru, sai su tuna nan take, su tintintini. Fa idza hum mubsirun, sai ga sun zama tun masu zanen da nan sun zama tun masu ganewa. Yanzu nan suka dan samu matsala, shi ɗaya dan fisge su, to yanzu nan aka yi musu nasiha ko aka yi musu wazi, aka tunatar da su, sai ga sun zama to masu basira. Wa ikhwanuhum yamudduna, ga yan uwansu suna ta ƙara nutsar da su a cikin bata, ba sa takaitawa. Amma su saboda yanzu sun gane cewa ba daidai bane ba, wato ani sun bi sun wato ani gyara. Ina ba ta an gane. To bisa ga wannan shi yasa ya kai ba Allah: "Qul amantu billahi thumma istaqim, innal ladina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu." Waɗanda suka ce ubangijinmu shine Allah, sa'annan suka yi me? Suka wato ainihin tsayu akan wannan din, ba gudu ba ja da baya. In Allah ya kai mu gobe insha Allah ta'ala sai mu yi da shi wato ainihin ayar. Abin da muka faɗi daidai, Allah ba mu lada, abin na kuskure kuma Allah gafarta mana. Allah ya ji kan mai ji kan malamin da iyayen da kakanmu, Allah ya tsare mana imanin mu. Duk inda zamani zo canji, Allah tabbatar da mu akan sunnar Annabi Muhammad. Allah ƙara mana imani da ikhlasi da taqwa cikin zukatan mu. Ya Allah, ƙara mana san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ka san bukatun kowa na bayyane da na bayyane alkhairi, Allah ka biya mana. Na sharri, Allah ka canza mana da alkhairi. Ya Allah, ka sa ƙarshen magana mu ta zanto la ilaha illallah. Allah ka sa ƙarshen gurin zama mai zanto aljanna firdausi da mu da malamin da iyayen da kakannin. Ya Allah, ƙara salati ga fiyin halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah.